Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Damun mu a ƙasar nan na taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki, ya Allah ka gyara mana. Zaɓe da yake gabatowa, Allah mun ban maka, ka zaɓa mana na ƙwarai, ka zaɓa mana mutanen kirki ko daga wata jam'iyya suke. Yanzu ba magana jam'iyya, yawa kowa za a duba wa aka fi so, wa ya fi kusa, wa ya fi dacewa, kawai shi za a zaɓa. Don shi dole ko da daɗi ko ba daɗi, in ma baka zaɓa ba a zaɓa ma, in ma baka yi ba a yi maka. Shi yasa a tsaya a tantance, bayan an tantance kuma a yi addu'a. Ka kuma mu sa kwaɗayi, mu sa kishi, mu sa kishi. Duk wanda za mu zaɓa mu tabbatar tsakaninmu da Allah shi ya fi dacewa a inda muka zaɓe shi, tun daga kansila har zuwa sama. Duk wanda za a zaɓa, ba maganan wata jam'iyya guda ɗaya ISAC ko APC ko ba maganan wannan. Kawai ka duba wanda ya maka kawai, wanda kake kyautata zato. Kada wani ya ƙara yaudara ka da suna wata jam'iyya. Babu magana jam'iyya yanzu, maganan mutum ake yi kawai. Za ka iya yin wake da shinkafa har da yaji. Waccan jam'iyya ta tsaye da mutumin kirki, waccan ta tsaye da mutumin kirki, waccan ta tsaye da mutumin kirki, waccan ta tsaye da mutumin kirki. Sai a ga a wannan zaɓen ka zaɓi wannan, a wannan ka zaɓi wannan. A ce kai ya ba ka yin jam'iyya ɗaya, ka ce wa yake wata jam'iyya ɗaya yanzu? Akwai jam'iyyar da duk mutanen kirki ne a cikinta, daga sama har ƙasa akwai ta. Akwai kuma jam'iyyar da duk mutanen banza ne a cikinta, daga sama har ƙasa. Duk kaga ashe kenan akwai na kirki, an hana su dama a can sai su koma can, wasu an hana su dama a can sai su koma can. Saboda haka mu tsaya, bayan mun yi addu'a mun ba Allah, sannan mu cire son zuciya. Duk wanda za mu zaɓa mu tabbatar tsakaninmu da Allah shi ya fi cancanta, tsakaninmu da Allah shi ya fi cancanta. Don dama akwai good, akwai bad, akwai ugly. The good, the bad and the ugly. Shi kenan. Akwai the best ma, akwai the better. Saboda haka sai mu duba, mu cancare, mu caccake, mu cancance. Wanda kuma ya ga kuɗi zai bamu, mu karɓa, tunda muna da buƙatar su. Amma ba dole ne wanda ya bada kuɗi kuma ya zama shi za a zaɓa ba. Ta iya yiwa mutumin kirki ba shi da kuɗi, wanda yake da kuɗin ko bai da kirki. Da ko muna buƙatar kuɗin ko muna buƙatar mutumin kirki. Shi ko mutumin kirki bai da kuɗin da zai bamu, shi ko wanda bai da kirki kuma yana da kuɗin da zai bamu. Sai mu karɓi kuɗin wancan mu sa a jihu, ko mun zo jarifa mu jefa wancan. An ce wani honorable da muka yi wannan fatawar sai ya ce na ji malamai sun yi mana wata tsiya, sun ce a karɓi kuɗin wanda ba shi da kirki a zaɓi mutumin kirki. To aka zo karɓar kuɗi gidansa sai ya fito maka da izu 60 a rataye. Sai nemi izu 60. In ka zo sai ya ce ga kuɗi ga ƙur'ani, ka karɓi kuɗi na ka dafa, ni za ka zaɓa. To shine wani ya je an ba shi 100,000 amma fa ya dafa ƙur'ani. To shine ya bugo min waya ce akara makalla, tsakani da Allah, tsakani da Allah wanda ya bani kuɗin nan, wallahi wanda bai ban ɗin ba ya fi cancanta. Domin wanda bai ban ɗin ba ma da muka je gurinsa cayi gaskiya ni ba ni da kuɗi, kuma wallahi ina da kuɗin ma ba zan ba ku ba. In kun ga na cancanta ku zaɓe ni, in ban cancanta ba ku je ku zaɓi wanda ku ga ya cancanta. Amma ni na tabbatar muku wallahi ba zan cuce ku ba, kuma ba zan ba da dama a cuce ku ba. To sai aka zo ya ce to yanzu ga shi mun karɓi kuɗin wannan amma mun dafa Ƙur'ani, za ka makalla ya za a yi? Na ce to da ka dafa ƙur'anin me kace? Na? Alƙawari kai ko rantsuwa? Ice a rantsuwa yi. Na ce to in kai rantsuwa sai ka ga aikata abin da ba shi ba wannan rantsuwa da kai akai ba shi ya fi cancanta ba, me aka ce ka yi a shari'a?
Kafara.
Kai kafara a cikin 100,000sa sai ka siyo mutane wake da shinkafa na 500 500, ka ciyar da mutum 10, kana da 95,000, kuma yanzu kana da rai ka zaɓi wanda kake so. To Allah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Karanta Alqur'ani gwargwadon inda ya tsaya, to nan ne gidansa zai tsaya a gidan aljanna. Kuma dama ita aljanna kana haurawa sama to kana ƙara shiga cikin daɗin da lagwadar. Wanda gidansa ya zamanto a ƙasa bai kai wanda gidansa yake can sama ba. Yasa annabi yake cewa za a gaya wa makarancin Alqur'ani, karanta Alqur'ani ka taka ka hau gidanka na aljanna, ƙarshen karatunka.
To nan ne gidan da za ka tsaya a ciki a gidanka na aljanna. Allah ka sa karatunmu yayi yawa. Bayan Allah, duk da cewa Alƙur'ani littafi ne da ake buƙatan a ta karanta shi a koyaushe, amma a wannan wata kuma an fi son a karanta shi saboda watan Alƙur'ani ne. To akwai ladubban da ya kamata a ce mun lura da su, mun kiyaye su, ba kawai mai ta karatun muna sauka muna dawowa alhali babu waɗannan ladubba a cikin karatun da muke yi ba. Malamai sun zayyana waɗannan ladubba kamar haka. Na farko dai, ikhlasi. Mutum yayi wannan karatu da yayi, duk abin da za ka karanta na Alƙur'ani ka karanta don Allah, don shi kake neman lada, don shi kake yi, baka neman yabo ko ainihin wato jinjina daga wasu mutane. Allah ya gaya mana cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Mu bayi ba a umarce mu ba face mu bauta wa Allah muna masu tsantsanta bauta gare shi, ma'ana shi domin sa shi kaɗai muke yi ba dan wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu binniyat ko innamal a'malu binniyya a wata riwaya. Niyoyi akan ba wa mutum aikinsa ne sakamakon aikin da yi ne gwargwadon niyyar da yi. In ka yi don Allah sai Allah ya baka lada, in ko ka yi saboda mutane to yanzu sai ka jira ran tashin alkiyama mutanen su biya ka. Allah sawake, wanda kuma ba za su iya ba. To ladabi na farko kenan. Na biyu shine mutum ya koyi karatun Alƙur'anin daga wurin malamai da suka iya shi. Da yawa mun samu wasu wanda suna karanta da Alƙur'ani, su kansu suna buƙatan a zaunar da su a koya musu, saboda karatun nasu kawai suna yi wa Ƙur'ani cin kaca, suna datsan Alƙur'ani ba tare da kiyaye ainihin wato hukunce-hukuncen Alƙur'ani ba. To irin waɗannan bai kamata ku koyi karatun Alƙur'ani a wurinsu ba. Kuma abun mamaki, alhamdulillah, duk wanda ya iya karatun Alƙur'ani, kai a tsikar jikinka kawai za ka gane cewa wannan ya iya. Za ka ji ya iya don yadda kake karantawa, za ka ji kawai kai ya maka a ranka. To wannan su ya kamata ka je, balle kuma a ce dama an riga an yi shaida a kansa cewa ya iya karatun, su ya kamata ka je ka koyi karatun Qur'ani a wurin su, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana cewa, yake gaya wa sauran sahabbai lokacin ba mana, yake ce masa ku koyi Alqur'ani daga wurin mutane huɗu. A lokacin waɗannan mutane huɗu suna daga cikin gwanaye na karanta Alqur'ani: Abdullahi dan Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'adh dan Jabal da kuma Salim Maula Abi Hudhaifa. Kaga shi kan ma wararren bawa ne, bawa ne ma, amma gashi ya iya karatun Qur'ani. Manzon Allah ya ce a koyi karatu a wurinsa saboda ya iya. Saboda haka ya tabbata cewa malamai sun yi bayanin cewa bai kamata ka koyi Alqur'ani kawai daga bangon ko kuma daga harufan Alqur'ani ba. Ka iya alifin fataha a, alifin kasara i, ka ce to da wannan za ka karanta Alqur'ani da kanka. Suka ce ba a yi wannan. Qur'ani ba a masa wannan. Ko kuma ka iya harufan boko, ka je ka ɗauki Qur'anin da aka yi transliteration, ka ce wai da haka za ka karanta, ba ka je gaban malami ba. Ko kai balarabe ne na gidi, to Qur'ani ba ka karanta shi sai ka je gaban malamin da ya iya ya koya maka. Don ba ko ina ba ne kake ganin abin da aka rubuta ake karantawa haka. Wani wurin ga yadda aka rubuta amma karanta shi ba haka ba ne. To in ka zo irin wannan wurin sai ba da kai tun farko ma ka je ka koya a wurin malamai, zama lafiya ka kenan. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai turo mala'ika Jibril alaihi salam ya koya mai Alqur'ani, shi balarabe ne ba Quraishi, kuma ya ce ana afsahul arab bai da anni min Quraish, na fi duk larabawa fasaha, kuma gashi ni ba Quraishi ne. To ina mu da muke tukururu, mu da muke baƙaƙen fata, tsakaninmu da larabawa mun yi nisa, mu ce za mu ɗauki Qur'ani mu karanta. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa Imam Shatibi ke cewa Qur'ani ba shi da kiyasi, ba kamar wani littafi ba ne da in ka karanta shi ka iya karanta baƙaƙe, ka iya ABCD, zaka ɗauki littafi ka karanta, ko littafin labari, ko in ka iya alifin ba'un ka ɗauki littafin labari ka karanta. Qur'ani ba a masa irin wannan shige gyaɗin, dole sai ka koya a wurin malamai. Na uku shine yawan maimaita Qur'anin da kuma sabawa da Qur'ani, kamar da Qur'ani ya zama abokinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku koyi Alqur'ani, ku koyi littafin Allah kuma ku saba da shi, kuma ku mallaki Alqur'ani, ku dinga rera karatunsa wurin karantawa. Yace na rantse da wanda rena ke hannunsa, wallahi Qur'ani yafi saurin kubcewa mutum, ka manta shi ya gudu, da ka haddace ka zo ka waye gari ba za ka iya karanta wurin da ka haddace ba, fiye da raƙuma a cikin akalarta. Na gaba, ladabi na gaba shine karatu mai kyau da murya kuma mai daɗi, gwargwadon abin da Allah ya baka, ba takallufi. Karka ce lalle sai ka yi muryar wani malami, Kana ta makale murya sai kai kwaikwayi wani malami, kuma kai ka zo kana ta wahalar da kanka, kana ta tari, kana ta shaƙewa, ka ce sai kai muryarsa. Wannan ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zayyinul qur'ana bi aswatikum fa inna as-sawta al-hasana yazidu al-qur'ana husna. Ku ƙawata alqur'ani da muryoyinku, domin murya mai daɗi wurin karanta alqur'ani yana ƙara wa qur'ani kyau. Yasa makaranta alqur'ani na duniya masu daɗin murya za ka ga an fi sauraron karatunsu kuma an fi jin daɗi wajen in ana sauraron karatun nasu. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji Abu Musa al-Ash'ari yana karatu da daddare, sai ya ce ya Aba Musa, ya ce da jiya ka ganni lokacin da nake sauraron karatunka, kai lalle Allah ya baka murya mai daɗi irin muryar Annabi Dawud alaihi salam. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa ni ko ya Rasulullahi da na san kana nan kana saurare na, da na ƙara gyara muryar tawa ka ji asalin daɗin muryar tawa. Na biyar, kiyaye ƙa'idojin tajwidi wurin karatu. Ba dole ba ne sai ka sa littafin tajwidi ka koya a gaban malami, amma dole ne idan ka zo koyan karatun Qur'ani a koya maka da tajwidi a cikin karatun. Wataƙila da za a tambaye ka meye kalkala baka sani ba, meye gunna, meye ahkamun nun sakinati wat tanwin baka san waɗannan ba, amma a karatunka ka iya tsabbakawa. To wannan baka da laifi, baka da laifi. Lalle ka karanta Qur'ani ta hanyar kiyaye ƙa'idojin tajwidi da aka zayyana su. Na shida kuma na kusa da ƙarshe kenan shine tadabburin ayoyin Alƙur'ani. Mutum ya karanta Alƙur'ani tare da ainihin tadabburi, yana karanta Alƙur'ani ko da bai san dukkan abin da Ƙur'ani ke faɗa ba, amma dai yana karantawa cikin nutsuwa da cikakken ba da hankali da kulawa ta yadda abin zai riƙa ratsa shi. In ya zo ayoyin rahama ya san ana magana akan rahama ne, ko da bai san tafasil ɗin rahamar da Allah ke magana ba. In ya zo ayoyin azaba ma ya san wannan, ya riƙa tadabburin waɗannan ayoyin. Hasali ma idan ya karanta ayoyi da suke magana akan azaba ya zubar da hawaye ya kuka. In ya karanta ayar rahama kuma ya yi kwaɗayi ya roki Allah, Allah ya sa ya samu wannan rahamar da Allah ya ambata a wannan ayar. Na gaba wanda shine na bakwai kuma na ƙarshe, amma ba na ƙarshen ƙarasawa ba, shine mutum ya karanta Alƙur'ani kar ya gaza a kwana uku. Ana son in tadabburi in zai samu a karanta Alƙur'ani to a karanta a kwana uku, kar ya gaza kwana uku. Amma wannan ana maganan ne kar ka mai da shi ɗabi'a ka gaba ɗaya zaman to kullum Ƙur'ani sai ka sauke shi. Dan aka ce ba haka ba saboda akwai magabata suna karanta Alƙur'ani a dare ɗaya ma. Akwai masu sallah da Alƙur'ani a dare ɗaya lokacin da dare yake da albarka fiye da na yanzu. To amma dai abin da yafi kyau shine musamman mutum zai karatu haka tilawa, to ya karanta Alƙur'anin a cikin kwana uku, kaga kullun kenan zai karanta izo 20. Saboda hadisin Abdullahi dan Amr dan As da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗi, yake cewa ku karanta Alƙur'ani duk wata. Kaga kenan kullun zaka yi izo 2, in kai wata ɗaya kai izo 60 shikenan ka gama Alƙur'ani ka sauke shi. Yace to in wannan ya muku yawa ku karanta a cikin kwana 25. In yayi yawa ku karanta a cikin kwana 15. Ku karanta a cikin kwana 10. Ku karanta a cikin kwana 7. Yace ba zai fahimci Alƙur'ani ya ji zaƙin ɗanɗanon Alƙur'ani ba duk wanda ya karanta Alƙur'ani a ƙasa da kwana 3. Amma akwai wanda Ƙur'anin ya sun riga sun samu ɗanɗana sai dai su ƙara. To su waɗannan in sun karanta a kwana ɗaya ma yayi. To amma mu da muka zamanto Ƙur'ani har yanzu baƙo ne a wurinmu, to mu yi ƙoƙari mana karanta Alƙur'ani a cikin waɗannan kwanaki da ba su gaza uku ba. Wannan ya fi kusa da ainihin tadabburi da kuma lura da ayoyi.